Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da yau. A yau bidiyon mu za mu yi bayani akan wani application ne wanda 'yan sanda suka ƙirƙira. Wannan application ɗin gaskiya zai taimaki rayuwarmu sosai, domin application ɗin akwai abubuwa masu matuƙar amfani a cikin shi. Ta cikin wannan application ɗin zaka iya kira ɗan sanda idan wani accident ya same ka, ko kuma haɗari, ko wani dai abu na kidnappers ko raping da dai sauransu, matsalolin da muke fuskanta yanzu gaskiya a cikin rayuwa. Zaka kira ɗan sanda cikin sauri, kuma insha Allah zai zo ma ta hanyar wannan application. Saboda haka kada na cika ku da surutu, bara mu shiga cikin bidiyon mu download ɗin wannan application ɗin mu gani, to sai mu ga ya za mu amfani da shi. Yanzu ga nan zaka je a Play Store naka. Yanzu ga nan na shiga a Play Store na. To da zaran ka shiga a Play Store naka, zaka zo daga sama inda wurin da aka rubuta search, sai ka rubuta NPF Rescue Me. Ga nan ma ya ida man da kanshi, ma'ana Nigerian Police Force Rescue Me. Ga nan ya ida man da kanshi. Ga nan yanzu haka na danna. To da ka danna, wannan ita ce fuska application din. Za ku ga hoton giwa nan da eagle a samanta. To wannan shine fuska application da yake ni na riga na yi download din shi. Ga nan open kawai ya nuna min in danna open. To amma idan ka zo ka diba a nan wajen inda mutane 52 suka yi review din shi wannan application din, kaga kun ga ba a yi review din shi ba sosai gaskiya, saboda duka duka ba ma kowa ya san da application din ba. Kana rating din shi dan shekara 3 abin da ya sama har shekara 60 sama da haka zai iya download din wannan application din. Kana kuma idan muka diba da wanda suka download din shi, duka mutum 10,000 ne tanke suka download din wannan application din. A Najeriya muna da yawan da ya kai kusan mutum miliyan 200 da wani abu a yanda aka estimate. To amma kun ga duka mutum 10,000 suka download din wannan application. Kuma gaskiya wannan application yana da matuƙar amfani gaskiya a cikin rayuwar mu, domin ba rayuwar mu ba za ta yi ba sai da ɗan sanda da taimakon shi da mai da sauransu, kamar da yadda kowa ya san da wannan. To bara yanzu na shiga a cikin shi wannan application, sai mu ga yadda za mu yi rijista. Da fari dai ga na danna open din, ga nan na danna open. To da ka danna open, wannan fuska ita ce zai kawo ka. Ga nan ya tambaye ka shin dole ne dama sai ka buɗe location naka. To dama da yake ni location ɗin na waya na buɗe yake, to ga na danna allow. To bayan ka danna allow, zai tambaye ka permission na kan cewa ya shiga a cikin location ɗin naka su sani. Ga nan zaka danna give permission. To da ka danna wannan give permission ɗin, to ga nan zai wuce ma nan. To da wuce ma nan, sai ka rubuta email naka. To yanzu ga nan zan rubuta email nawa. Ga nan zan rubuta email na. Ka tabbata email ɗin da ka rubuta yana kusa da kai, domin za su turo ma saƙo a ciki domin su tabbatar da email ɗinka ne. To ga yanzu na rubuta wani email nan wuraren. To bari a gani. Ga yanzu ina rubuta. To ga na rubuta wannan email ɗin, sai in tura. To za su tura verification code a cikin email ɗin wannan wanda na sa. To saboda haka sai mutum ya je a can cikin wayar tashi, ya je ya ɗauko wannan code ɗin ƙwara huɗu da suka ba da domin su tabbatar da email ɗin mutum ne. Wannan application ɗin mutane kada su yi wasa da shi, dan da yanzu haka idan kai download ɗin shi, kai wannan register da zan nuna ma ka tura, to kuma za ka iya kana kiran 'yan sanda kenan. Akwai abubuwan da zan nuna muku wanda da ka danna ka tura, to kamar ka kira ɗan sanda ne. To kada mutane su ta danna suna tura, za ku iya kiran su gaskiya. Saboda haka ba a hankali, idan mutum ya gani ya tabbatar sai in wata matsala ce ta samu kana zai kira 'yan sanda, kada ya ta dannawa ya kira su. To yanzu ga nan na shiga a cikin shi email Gmail box ɗin, ya zan ga shi email ɗin da na saka. Ga nan yanzu yana da yake ina ganin ba. Yawwa, to ga nan yanzu dai zan gano shi wannan verification code ɗin. Ga nan ina abun gashi. Yanzu ga nan zan je wajen can shi email ɗin da na saka, shine zan gano, sai a cikin shi zan ɗauko wannan verification code da suka turo min ƙwara huɗu. Ga nan yanzu dai da yake network ɗin na da ɗan abun ga. Yawwa, to ga email ɗin, ina ga sun turo min shi. In ma ba su turo min shi ba dai zan ɗan jira, zan dinga shi ɗin shafin. Na san matsalar network ne, saboda akan samu irin wannan a lokuta lokuta. To matsalar network dai ne. Ga nan dai ina abun ga, ina refreshing ɗin shi, zai iya abun ga. To har yanzu dai ba su turo min shi ba, dan da sun turo min gaskiya zan gani. Ga nan code ne za su turo guda biyar. To har yanzu ba su turo min shi ba, amma dai ga nan ina jira su turo min shi. In ma ba su turo min shi ba, zan ƙara danna send code na wuraren, to sai su ƙara abun gashi. Bar ma na ƙara dannawa domin su turo min da wani gaskiya. Sometimes sai ka ta daddanna, to za su turo ma. In ka bar shi ka danna, to kun ga nan sun turo min 1403 suka turo mani. Ga nan yanzu zan danna 1403, sorry, 14 14. Ha, ya ƙi gogewa ne ke. Yawwa, 14 0 0 3. To wannan shine abin da suka turo min. Sai ka danna, ga wani gurbi nan wuraren an sa "Agree to the terms and conditions Terms and condition and privacy policy. To ka tabbatar dai ka karanta wannan terms and ga sunan wuraren. Mutum ya tabbatar ya karanta su, da yake ni na riga na karanta. Wasu dokoki ne za su gaya ma, domin gaskiya ta wannan dokokin suna kana iya laifi su zama ya ka tabbatar ka karanta. In ma baka san za ka karanta ba ko kuma baka fahimta ba sosai, to kana iya samun wani ya fahimta da kai sosai gaskiya. To bayan ka gama karanta, sai ka danna wannan agree din. Bayan ka danna agree, zai yi loading. Ga yanzu yana loading, gashi ne yana loading. Bidiyon ne yana dan tsawo saboda gaskiya abin zamu bi shi daki daki ne domin mutane su san yadda za su yi amfani da shi. To wannan ita ce fuskar da zai nuna ma bayan ya gama shi wannan loading din. To daga nan ga nan add photo, sai ka danna inda aka sa add photo, zaka shiga a cikin gallery naka, sai ka ɗora hotonka. Wannan gaskiya application ne da ke da matuƙar amfani domin zai taimaka ma wurin tsaron kanka cikin sauƙi insha Allah. To ga nan yanzu zan samu wani hoto kawai, ko ma wani irin hoto ne zan danna saboda mai rushing mai sauri mu wuce, saboda kada ya ci mana lokaci da yawa. To ga nan yanzu dai da yake kun san mai karamar waya abin sai haƙuri. To ga nan yanzu misali zan ɗan ɗora, yanzu misali ga wani hoto na nan na ɗora, a ce wannan shine hoto na. To kawai ga nan sai ka ɗan rage mai girma dai kaɗan abin gashi dai da sauransu. To ga nan yanzu, to ga nan kun ga hoton har ya hau. Sai nan sai ka zo ka sa shi wannan email ɗin naka. Za su gama cewa ka tabbatar sunan da, sorry, ba email ba ne za ka sa, nan sunan ka za ka sa. Misali sai in sa kamar wannan yanda na sa na Zainab ɗin da zan bari in ƙara sa Zainab ɗin misali. Kun gani, ga nan ko. To a nan ga email ɗina ne, ga nan ya riga ya hau da yake da shi na shiga. Ga nan zainabzubairueko@gmail.com. Nan mobile number ne, sai mutum ya sa mobile number shi. Yanzu misali bari in zaɓi wata number sai in saka ta. Misali in +234 kawai in sa 90, ko da ke bari a sa da kun ga ba za su bari ka sa 0 ba a nan. A normal yanda lambar Najeriya take +234, to babu wani 090, a'a, sai dai 90 din kawai. In ma ka sa 0 can na farkon 9, za ka ga ba zai fito ba, sai wannan ɗayan 0. To ga nan in sa 76715777. To kun ga nan complete na sa number. Da ma ka ƙara sa number za ka yi ta taɓa, za ka ga number, za ka ga ba wadda za ta ƙaru. Nan date of birth ɗinka ne za ka sa. To ga nan kawai zan zaɓi wani date of birth kawai in sa shi yadda na ga dama saboda mai sauri mu abun ga wuce. Ga nan misali, ga nan kawai na zaɓi abun ga nan na sa. Nan mutum zai sa address ɗin shi ne unguwar da yake. Yanzu misali ina iya sa Ƙofar Ƙaura, Ƙofar Ƙaura, Katsina misali. Ga nan ko. To nan state ɗin da mutum yake ne, sai abin gari ka sa state ɗin da kake a nan wuraren. Ga nan yanzu nan na sa state. Nan occupation ne, ka sa abin ka student ne, civil engineer ne, ga nan dai ka zaɓa. Nan address, entire office address. To kawai kana iya sa misali sai ka sa kawai Katsina misali. Ga nan kun gani, Hayaru Unnamed Road, Katsina, Najeriya. To ga nan dai wani ya dai nuna man nan wuraren, kai ma zai nuna ma da yake network ɗin na da ɗan abin ga. Amma kana sa nan sunan wannan Katsina kawai zai baka shi wannan direction ɗin. Sunan da na sa ne nan sama wannan wanda ya ja ɗin nan. To yau current location ɗin ga yanan wuraren dai kawai zai zaɓa ma. To dama bayan ka buɗe location ɗinka ne, shi wannan current location ɗin, dama location ɗin za su dinga ganin ka ne inda kai. Sai nan da ƙasa male, female, other. To idan male ne kai ka sa male, in female ne ka sa female. Da yake ni wannan da na female ne nake gwada, to bari in sa female ɗin wuraren. To bayan ka cike wannan sai ka danna next. To zaran ka danna next, ga yanan enter hospital name. Misali bari in sa Alheri Clinic, Alheri Clinic misali. Mu ga nan na sa Alheri Clinic. Nan blood group ɗinka ne, sai ka zaɓi blood group ɗinka. Misali in sa A plus. Ga nan NHIS number, wannan wata number ce wadda ake amfani da ita, ita ma dai ka gano ta, ita ma ka sa. Nan important allergies, to nan ma za ka sa wani magani dai na gaggawa dai da abin da kake buƙata da kake yawan sha. Ka san wannan da asma da mai da sauransu, to akwai wasu magani da yake dan sha akai akai. To ko da dai sun zo dai, su da sun zo yan sanda suna zuwa dama sun bayan ka kira suna zuwa su kaske cikin wannan yi da mai duk sun san suna ka cike wannan bayani. To saboda haka cikin sauƙi su da sun zo za sun san abubuwan da kake buƙata ko za su nan baka. Yanzu na misali kamar bara na sa Panadol nan wuraren misali. Important medicine, shi ma nan wani magani ne wanda dai cikin gaggawa. Yanzu misali ya ce dan tramol ne, kai ka sa tramol. To ga yanan nan any other vital information, in akwai wani bayani akan ka da zaka sa sai ka ƙara sawa nan wuraren. To misali bari in sa I need help urgently. Ko dai ba a hankali ku cike wannan duk misalai ne nake ba da. Idan mutum ya ga wani abu nan da bai gane ba, yana iya zuwa ya tafa abun a Google. Kamar wannan NHIS number, mutum na iya tafa shi a Google sai ya gane menene NHIS number, sai ya zo ya dora ta wurin. To bayan ka gama cike wannan sai ka danna next. To da ka danna next, next, ga na yanzu, ga na yana loading.
To da ya gama wannan loading din, to za mu ga ina ne zai kai mu na gaba inda za mu je mu ida ciki. Wannan application yana da matuƙar amfani gaskiya. Mutane ya kamata a ce gaskiya 'yan uwa mun yi downloading din shi, wannan application. To kun ga nan yanzu nan mun cike komi da komi, alhamdulillah. To whom you want to contact in case of emergency? To ga nan suna gaya ma "Allow Nigerian Police to enter your phone calls." Ga nan ka sa give permission, shi ma ga nan ka danna allow, allow, ga nan kai okay. To kun ga nan mun gama rajista kenan. Ga nan wannan shine home din page, home din page din wannan. Bayan ka gama rajista, wannan wurin zai kawo ka. To idan ya kawo ka wannan wurin, daga nan ga nan COVID-19 request for an ambulance, ko da akwai wani mai matsala ta COVID-19 a cikin ku, to ga request for ambulance ne, cikin gaggawa mota za ta zo insha Allah, a je a ɗauke shi, a je a bashi magani. A nan wuraren ga nan report a police officer. Dan idan wani police officer ya ma wani abu harassment da kai ko wani abu, wani dai abu da bai dace ba ɗan sanda ya ma, to kana iya dannawa ta kai ƙara. Ana report a crime nan kuma idan wani abu ya faru a unguwa ko wani abu ana cikin wani ƙauraye da ni, kana zaune a cikin gida cikin ɗaki, sai ka tura ga ƙauraye nan unguwa suna kaza suna kaza, cikin sauri insha Allah za a kawo muku agaji. Wannan ita ce hanyar da mutum zai bi wannan ya tura wani report da da sauransu. Kana ga wani abin ganin wannan katon abin wanda aka sa NPF Rescue Me, ga yanan da bila da me. Kun ga yanzu shine na danna, bari in yi bayan kan ƙara danna shi. Kun ga yanan wuraren na danna haka. To da zaran ka danna, ok, da yake na riga na danna shi yasa sai wannan seconds din sun gama. Yanzu nan da na danna kamar na nemi taimakon ne, saboda haka kada mutane su yi ta dannawa. Ga yanan kun ga yana nuna second second din. Yanzu cikin wannan seconds din zai je ma yan sanda. To da mutane su ɗauki abu sai ta danna. Kana kuma daga nan ƙasa ga alamar kira na, anan da ke alamar kira, kun gani has been sent successfully. Kun ga nan an ce na tura, kuma yanzu nan suna da location ɗina inda na sa. To in mutum ya ta danna kamar kana mai musu wasa ne ko wani abu, gaskiya za su iya kama ka. Saboda haka yi mu kiyaye. In ka riga kai rajista, kawai ka jira ka dakata, kada kai ta danna kana kiransu. Nan ga wurin call nan, zaka iya danna ta nan ka kira su. To yanzu bari na danna wannan katon abin da ke tsakiya, wannan katon abin inda aka press for help. To yanzu ga nan na danna shi. To wannan kiran da ne ɗazan ganin disregard ɗin shi, kun ga yanzu na disregard ɗin shi. To wannan shine wuraren da abin zai baka. Shin wani irin matsala ce zaka kira 'yan sanda da su? Homicide ne, ko killing spree, ko rape, ko assault, robbery na robbery da sauransu, ko kidnapping, ko domestic threat dai, ko wannan me something burglary, sai violence, sai me disaster others. To wannan duk matsaloli ne waɗanda idan su suke faruwa a cikin community namu, to duk abin da ya faru to sai ka danna. Yanzu misali bari in danna wannan homicide ɗin. Kun ga da yake danna tahiya kawai yake yi. Kun ga sun ce na ƙara kiran su. To he kai he in abun gan shi. To ga yanzu misali bari in danna wannan homicide ɗin. Idan ka danna wannan homicide ɗin, sai su tambaya shi mutum ɗaya ne ko mutum biyu ne ko zuwa ko biyar ne zuwa 10 ko mutum 10 ne zuwa 20 ko mutum 20 ne zuwa 50 ko mutum 50 ne, saboda me? Su san ta yadda za su zo mu matsala. In mutum ɗaya ne, kaga an san adadin 'yan sandan da za a turo. Idan mutum biyar ne, an san adadin yadda za a turo. In 10 ne, wannan da abubuwa ne. To duk ga nan duk kala ɗaya ne abun. Wannan application gaskiya zai taimaka mu rayuwar mu sosai, kuma zai ba mu tsaro. Kana dannawa 'yan sanda sun san inda kake, kuma da sun zo sun san yadda za a su baka agaji. Kun ga ga wani nan ya ƙara tahiya, sai in yi diskan shi. Kun ga yanzu na yada shi ba tare da na kira ba. Kada mutum ya tana, domin gaskiya za ka yi ta kiran su kuma za su zo location ɗin da kake, ka gaskiya akwai matsala. Ka tabbatar sai in matsala ce kana za ka kira su. Wannan bidiyo da Allah idan kun ji daɗin shi, ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku mana sharing, ku mana like. Da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode sosai, ku huta lafiya.